Kun san dai lamarin nan bai mun daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min ya mun daɗi ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan yayi kaca-kaca ba harka da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To, ai ka yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta ka zama ɗan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku. Bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Awa.
Kwarai kuwa ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Biyu? Za a yi wadaƙa da kuɗi a gidan.
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban da wannan layi ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku. Ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu a kwance.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantar mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba. Ba zan tsafi ba. Ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma bilitin ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. Ka gane? Kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je da kabar ka ɗebo. Duka ba na wancan layin. Na gwammaci in yi wahala ko sanan itace ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.